Muna bukatan biyan buƙata na jiki a hanyoyi daban-daban. Idan kuma ba ka mai da hankali ka hori jikin nan naka ba, dan jikin nan naka zai iya sawa ba za ka kai zuwa ga tseren ka yadda ya kamata ba. Ɗaya daga cikin ababai da suke ɗaukan hankali na jiki su ne sha'awa. Sha'awa na iya jan hankalinka ya pini naka a wuri ɗaya da ba za ka iya yin tafiya ba. Sha'awa na ababai daban-daban a rayuwa. Kana bukatan kuɗi, yana da kyau, amma bai nufi cewa kuɗi zai cire ka bisa hanya ba. Kar ka bar kuɗi ya raba ka da tafiya tare da Allah. Kana bukatan sutura, yana da kyau, amma bai kamata a ce sutura shine zai zamo dalili na raba ka da tafiya da Allah ba. Kana bukatan abinci, yana da kyau, amma bai kamaci cewa abinci ya ɗauki hankalinka daga abin da ya shafi tafiya na Allah ba. I, kana buƙata za ka yi aure, kana buƙatar mace, yana da kyau, amma bai kamata a ce sha'awar mata ya ɗauki hankalinka gaba ɗaya inda ya hana ka da bin Allah ba. I, kina buƙata za ki yi aure, yana da kyau, amma bai kamata a ce kina bin samarin ko ina ne hakan nan ba. A'a, akwai ababai da dama da suke hana mu ba za mu iya yin tafiya yadda ya kamata ba. Muna so mu biya buƙata na jiki, yana da kyau,